Samu mulki, ya san fa in ya saci kuɗin nan wuta ce, amma sai ya sata, kuma zai saci abin da ma ba zai iya kashewa ba. Tambayar da za ka yi anan, dukkanin gurin ba san sirrin kowa ba, amma kafin ka sami biliyan 1 za ka sha wahala. Mai biliyan 1 anan, kafin ka sami shi za ka sha wahala. Amma wani shi kaɗai sai ya sace biliyan 100 wannan shekarar, wata shekara ya saci biliyan 100, duk ya tara ya zama nasa. To daga ka tara sai me? A Najeriya har tiriliyan ana sata, biliyan 1000. To ya wannan san dukiyar ya ja ka sace dukiyar al'umma, makarantu sun lalace, babu asibiti, babu makarantu, babu titi, babu kaza, babu kaza, babu kaza, kowa ya shiga wahala. Kaga barnar da kai ta fito wancan kirkici. Sannan kuma ga ka jawa kanka hisabi a ranar alkiyama. Haka idan mutum yana neman mulki, wani har imaninsa yake siyarwa saboda a ce shine ciyaman ko shine governor ko shine shugaban kasa, ko kuma a'a ba shi wani appointment. Za a ga shine gurin boka, shine gurin mai tsafi, shine gurin wani, shine gurin wani. Ya manta da qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ya manta cewa mulkin gaba ɗaya mallakar Allah ne, kuma Allah yana bayar da mulkin ga wanda ya ga dama, kuma Allah yana ƙwace mulkin ga wanda ya ga dama. Shi sa yana daga cikin rashin yadda da Allah ka ringa ganin wai wani yayi wa kansa tattalin ma wai da ba zai iya rasa mulki ba. Ko me ka tattala, ko me ka ware, gwamnoni 36 din naka ne, duk senate da reps din naka ne, duk commissioners na garuruwa din naka ne, ka ya kaddara ma duk mutanen duniyar naka ne. In Allah ya ba za ka yi mulkin nan ba, wallahi ba za ka yi ba, ba za ka taɓa yi ba. Allah yana da hanyoyi da yawa da yake karya dukkan wani azzalimi. Allah yana da wannan hanyar. Shi sa in siyasa idan su rufewa yake, bai san waye Allah ba. Ba wani tattali da za ka yi. Ka tara gwamnoni duka ka haɗe, ka tara duk wanda za ka tare ka haɗe. Muna gane ha? Da ƙarshe sai sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur ta tabbata akan ka, bali sa'atu maw'iduhum wa manene wa sa'atu adha wa amar, sai wannan ya tabbata a gare ka. To wannan san duniya ke. Shi sa mutum in dai yana son duniya ko duka zai ta yin abin da ya ga dama. Nan ma Allah ya ce lalle waɗanda ba su a tsammanin gamuwa da mu waradu bil hayatid dunya wa ma'annu biha, suka samu ma nutsuwa da duniyar. Gashi da haram suke samu amma sun nutsu. Duk abin da suke samu na haramun ne amma sun nutsu, su haka suke so su rayu. Walladheena hum an ayatina ghafilun, kuma su ne wanda suka zama gafalallu game da ayoyinmu. Ba sa kallon ayoyinmu na kauniya ko na shar'iyya, ba sa kallon ayoyinmu na kauniya, ayatul lahi kauniya, ba sa kallon ta za su gane girman Allah da ikonsa da darajarsa, su gane babu abin da ya gagara Allah. Sannan ba sa duba shari'a ta Allah sai ga abin da Allah ya ce ai, ga abin da Allah ya ce a bari. A'a, su sun nutsu da duniya kawai. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ita kuma duniya ba komai bace, ba komai bace. Allah ce to su ne waɗanda suka gafala da ayoyi. Sai Allah ce ulaika ma'awahumun nar, waɗannan ba kuma su ita ce wutar jahannama, bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna aikata. To kaga shi mumini yana rayuwa a duniya ne kawai yadda Allah ya kawo shi. Baka buƙatar sai kana da katon gida, baka buƙatar sai kana da zindimemiyar mota, baka in dai na haram ne baka buƙatar su, baka buƙatar sai ka fito kayi gasar riga, baka buƙatar sai ka fito kayi kaza. Kai dai nemi arziki a gurin Allah, fabtagu inda Allahir rizq. Allah zai baka arziki gwargwadon yadda ya dace da kai. Amma sai ga kowa so yake sai ya samu kuɗi ta hanyar haram. Shi sa abin da zai baka mamaki, kalli yadda ake zubar da jini a arewa, amma manyan arewa sun kasa magana. Da yawansu sun kisi magana ne saboda suna tsoron abin da zai biyo baya. Da yawansu sun kisi magana ne saboda kar a rufe musu ƙofa. Sun kisi magana, kuma kowa zai ce ma ba daidai ba ne. Cire subsidy kowa ya ce ba daidai ba ne. Tax reform bill da aka kawo shi ma wannan ba daidai ba ne. A cire wa dala tallafi ba daidai ba ne. Komai a cire masa tallafi ba daidai ba ne. Yana jefa talakawa a cikin musiba da bala'i. Su kuma annabawa da malamai suna bayar da ilimi kuma suna ceton talakawa. Wajibi ne a ceci talakawa.
Kuma ba daidai bane, mun san shugabanni azzalumai ne. An zo za a yi sabo, za a yi zaɓe, wai sai mu ringa cewa za mu zaɓe su ne don mun san ba za su faɗi ba. Wai ga ba su faɗi ba? Kai dai abin da za ka kalla, kalli gaskiya, zaɓi gaskiya. Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Kai iya abin da za ka yi. Amma abin kunya, sai ga mutumin da ya yi gwamna, kila yana da biliyan 10, amma buri yake koma jam'iyya mai mulki, ba dan komai ba sai dan kawai kila ya ci wasu kuɗi na kamaya maya a rufa mai asiri. Kila kuma wasu kuɗin ya je ce ya karɓa, ko kuma a'a, ya yanke a zuciyarsa cewa ba zai ci zaɓe ba sai ya koma gurin su. Ya manta da qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. A lokacin da Allah ya ba ku wannan mulkin, gurin wa kuka je? Ba ku je gurin su ba, dan su ma kila a lokacin ba su da mulki. Amma yanzu ne da kuke da mulki, kuke da kuɗi, kuke da jama'a, kuke da iko, kuma kuke jin Allah ba zai taimake ku ba. Yanzu dabarar ku ce za ta taimake ku. Su kuma 'yan saman suna kashe dukiyarsu don musu tara mutane. Muna gane ha? Shi sa Allah sai dama su kafirai ai suna ciyar da dukiyarsu, sai sun gama ciyarwa sai Allah ya karya su. Mu dai abin da muke so shine mu koma zuwa ga Allah, mu tsaya akan hanya ta daidai. Ran da za mu yi zaɓe, mu yi propagandar cewa duk wani azzalimi kar a zaɓe shi. Da matanmu da 'ya'yanmu wanda ba su da rijista lallai zai samu. Da mu za mu fito jihadi ne. Ba yadda za a yi ana takura rayuwarmu, ana kashe mutane don kai ba ka ake kashe ba. A danna mutane a yanka, a ce mutane su kawo naira kaza za a ba su, wanda aka kama musu ba da kuɗin kuma a kashe shi kuma a cinye kuɗin. In mata ne a yi musu fyaɗe. Amma duk wannan mun nutsu mu damu ba. Kaga musulmi ya fito yana cewa sai wannan azzaliman, saboda ɗan abin da za a bashi wanda yake la yusmin wa la yughni min ju. To mu nemi arziki a gurin Allah, Allah zai ba mu. Allah ta'ala shirye da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
إن الذين آمنوا وعملوا.